أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 28 ga watan biyu shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kano a unguwar Kundila, kuma muna karanta Alƙur'ani don neman lada, sa'annan da ƙoƙarin neman sanin ma'anoninsa, sannan da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. A wannan wata mai albarka na Ramadan, watan Ƙur'ani, watan gafara, watan jin ƙai, watan ‘yantawa da wuta daga wuta, muna roƙon Allah ya sa mu cikin wanda zai marahama ya ‘yanta a wannan wata. Idan ba ku manta ba, muna cikin suratu Maryam, ƙarshe ƙarshenta, jiya mun tsaya kan aya ta 87. Yau za mu ɗora kan aya ta 88. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Bai kamata ba dan riƙar alama ce ta gajiyawa da neman taimako. Allah ku shi alganiyu ne, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Ba wani halitta da ke cikin sammai ko a cikin ƙasa face ya zo ma Ubangiji mai rahama a matsayin bawa gobe kiyama. Laqad ahsahum wa addahum adda. Hakika Allah maɗaukaki ya kiyaye su, ya ƙididdige su ƙididdigewa. Dukkan abin da kafirai suke yi ya kiyaye wannan abin, sannan duk yawansu kuma Allah ya san su, ya ƙididdige su. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Dukkan su za su zo masa, su waɗannan bayin na sammai da na ƙasai, da wanda suka bi Allah da wanda suka kangare, duk kowa za su zo masa ranar kiyama fardan, ɗai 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 ɗai, kowa shi kaɗai zai zo. Wannan ayoyi akwai ban tsoro cikinsu da duniyar Kiristanci yau da take tara Kiristoci, yadda wannan kalma abin da suke faɗi kenan a cocinsu, Allah, Allah, ko su ce wato Isa ɗan Allah, ko kuma Allah, sannan Isa shi ma Allah, Maryam Allah. Duka wannan aƙidun nasu guda uku, cewa Allah uku ne, ko kuma Isa Allah, Isa shi ma Allah ne, ko duk dai ga baki ɗayansu, ko kuma akwai Ruhul Qudus, da dai da suke kira dai, wannan gaba ɗaya kalma ce. Ku dubi girman sammai, girman ƙasai, don a nuna mana dukkansu Allah ya halicce su bisa rubu, wato ainihin wannan fiɗira ta cewa Allah za a bauta, Allah za a bauta ma. Dukkan halittu na sammai da na ƙasai suna da fiɗira ji a jikinsu cewa Allah shi kaɗai za a bauta ma. Shi yasa lokacin da Kiristoci suke jingina ma, ko kuma Yahudawa suke jingina ma Allah ɗa, domin Yahudawa suna cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalatin nasara Masihu ibn Allah, zalika qauluhum bi afwahihim. Allah maɗaukaki yana raddi cewa su Yahudawa suna cewa Uzairu ɗan Allah ne, ko iyaz billah, su kuma Kiristoci su ce Isa ɗan Allah ne. Allah ya ce wannan duk maganganu ne suke na ƙarya da bakunan su, ba haka ba ne. Allah shi mahalicci ne, dukkan sauran halittu kuma shi ya halicce su. Daga ciki akwai shi Isa alaihi salam, wanda nan da nan Ibn Kasir ya ce lamma qarrara ta'ala fi hazihi surati sharifa ubudiyyata Isa alaihi salam wa zakara khalqahu min Maryam bila abin. Yayin da Allah maɗaukaki ya tabbatar mana a cikin wannan sura mai daraja, mai kima, mai girma, ita ce suratu Maryam, tabbatar da bautar cewa Isa bawa ne na Allah, da bayanin halittarsa, duk mun ji an halicce shi ne wato daga mahaifiya Maryam ba tare da uba ba. Wannan duk mun ji a cikin suran nan. Shara'a fi maqamil inkari ala man za'ama anna lahu walada. Sai Allah ya fara mana bayani a nan dangane da inkari, musun wanda suke riyawar wai Allah yana da ɗa. Wa taqaddasa wa tanazzaha an zalika uluwan kabira. Allah ya tsarkaka, Allah ya girmama a jingina masa ɗa, a jingina masa wani, a ce wai ɗansa ne. Allah ya girmama uluwan kabira, girma mai girman gaske maɗaukaki. Sai Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada. Kamar hikaya ce kenan, suna faɗa suna cewa Allah ya riƙe ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda. Wannan magana taku, ku Kiristoci da ku Yahudawa da ma mushrikai na zamanin manzo, Larabawa suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Dukkansu gaba ɗaya Allah ya ce sun zo da mummunan magana wacce ba ta da daɗin ji, har ma sammai takadu samawatu ya tafattarna minhu. Sammai, ku dubi sama ƙarfinta yadda Allah ya yi ta, amma suka ji wannan magana suna kusa su kwaran kwatsami, su tsatsage, saboda me? An faɗi mummunan magana. Amma mu yanzu Kiristoci suna ta faɗi ko damuwa, har ma wasu ake a ƙulla wani ƙawance, wai har da irin azumin nan wani ya ɗauka wai Kiristoci su zo wai shan ruwa a masallacin shi, shi ma lokacin Kirsimes shi ma su gayyace shi ya je a ci abinci a cocinsu, wai ƙulla ƙawance ake yi. To kenan abin da suke daidai ne ko? Wanda suke cewa Allah ya riƙe ɗa su ne fa Kiristocin nan fa. Har ka riƙa ganin ababen sha'awa ne a gare ka kai. Eh, ka yi mu'amala ka ta duniya da su, ka saya wurin su, saya wurinka. Har ne ma tantiri wanda bai yarda da Allah, irin 'yan China ɗin nan, 'yan Rasha ɗin nan, duk za ka iya kasuwanci da su. Zama zai haɗa ku, kowa ya kula da ya yi abin da yake, amma kai sakaci kan addinin ka, kai sako-sako, wai dan ya yarda da kai, dan ya aminta da kai, to kamar ka yarda da abin da yake kenan. Ga sama tana nema ta tsatsage, haka nan ita ma ƙasa tana nema ta tsatsage. Wata khirul jibalu, duwatsu su ma Su kwaran kwatsame, su ragargaje, su zube. Saboda me? Saboda me? Sai Allah ya ce an da'aw lirrahmani walada. Saboda su masu da'awa sun yi da'awa cewa Allah yana da ɗa. Wannan kalma ita ce mummuna. To amma yau sai ka ga musulmi suna nema su wulaƙanta kansu gaban Kiristoci. Riga ganin kamar ai ba komai ƙasa tamu, musamman yanzu a ƙasar nan da ake ƙoƙari a yaƙe mu ta kowace fuska. A siyasar mu, nema ake a murƙushe mu, a danne mu. Kiristocin nan mu ne kusan 80% ko 70% a ƙasar nan. Dan an yi an gani ta kowace fuska, an yi ƙidaya an sani, a zaɓe an sani, amma yau nema ake a murƙushe mu, a danne mu ta kowace fuska. A siyasar mu, a cinikayyar mu, zamantakewar mu, komai muna nan saboda mai gani ake ai Kiristoci su ne ‘yan gata. Mu kuma shikenan mu ne wulaƙantattu. Dan me? Saboda mun ƙi mu haɗa kanmu, mun ƙi mu zama abu guda, mun ƙi mu zama muna da shugabanci ɓangaren sarautar mu, ɓangaren malintar mu, ɓangaren siyasar mu, ɓangaren area mu da yankin mu, haka kawai muke kara zube. Allah ya ji kansu Sardauna. Wannan munasaba ce ta kawo nake wannan magana. An da'aw lirrahmani walada. Sun kira, sun jingina ma Allah ɗa, suka ce yana da ɗa. Wancan manya-manyan halittun suka hankalinsu ya tashi, suka nemi su faffashe, su tsatsage. Amma mu ko a jikinka ana Kiristanci, ana a coci, ana ihu, ana duk baka damuwa, har ma kai ta ganin kamar wai yau su ne da gwamnati suke faɗa a ji. Wannan kuskure ne, ɗan uwa. Aiki ya haɗa ku a ma'aikata da Kirista, kakka taɓa mai haƙƙi. A'a, a kasuwa kakka cuce shi, ko arne da bai yarda da Allah ba kakka cuce shi. Kai mai mu'amala mai kyau, ta yi sababin wannan ya gane addinin naka mai kyau ne ya musulunta. Amma ka yi mu'amala da shi ka cuce shi, can ka tafi sama aiki ya haɗa ku, ya yi ɓanna, kai ma ka yi ɓanna, kun haɗu tare kun yi, yaushe zai ga addinin nan naka abin misali ne? Kasuwa ake ta haɗa ku, ka cinye mai dukiya, ka yaudare shi, ka ci amanar shi, yaushe zai ji daɗi? Wannan sai mu kiyaye, ƴan uwa, domin abin da suke ba daidai ba ne jingina ma Allah ɗa. Shi yasa Allah cewa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bai dace ba a ce Allah ya riƙe ɗa, bai cancanta ba. Dan me? Malamai suka ce saboda ɗa alama ce ta gajiyawa, tsammanin nan gaba za ka tsufa, ka so tallafinsa, ka so taimakonsa, ka so dafawarsa. Allah shine alganiyu, mawadaci, wanda yake isasshen sarki, kamar yadda aka gaya mana wasu sifofi nashi, shine Rabbu, ko shine Khaliqu, shine Mudabbiru, shine Alqadiru, sifofin nan duka nashi. To yaushe za a jingina mashi kuma ɗa? In kullu man fi samawati wal ard, ba wani abin halitta da ke cikin sammai ko ƙasa. Kaga ba wai mu mutane kaɗai ake nufi ba. In kullu man fi samawati, mala'iku gaba ɗaya suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasa halittu, illa ati Rahman abda, sai gobe kiyama ya zo ma Ubangiji a matsayinsa shi bawa ne, Allah kuma shine Allah ilahu, shine al-ma'aluhu. To idan haka ne, dan me yasa za a riƙi wani abin bauta ba Allah ba? Kaga wannan kuskure ne. Shi yasa Ibn Kasir ya kawo wannan cewa sama ko kuma kafin wannan litakadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada. Sai ce yakadu zalika inda sama'ihinna hazihi al-maqala min fajarati bani adama. Yaushe sammai da ƙasai suke kusan kamar za su tsatsage, yadda suka ji wannan mummunan magana daga fajirai na 'ya'yan Adam. Fajarati bani Adam, i'zaman lirabbi wa ijlalan, saboda girmama Ubangiji da wato da ainihin girmama shi, li'annahum makhluqatun wa mu'assasatun ala tauhidihi. Domin duk halittu ne da aka halicce su, aka gina su akan kaɗaita Allah. Ko? Ba su aka bijiro ma amana, mecece amana? Bauta ma Allah shi kaɗai. Ko? Inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan.
Aka bijiro da amana ta Allah kaɗai za a bauta musammai da ƙasa da duwatsu suka ƙi, suka tausaya ma kansu. Ɗan adam ya ce ya ji ya gani, wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. To wannan amanar su an halicce su da fiɗira ta kaɗaita Allah. Shi yasa in suka ji koyaushe an haɗa an ce Allah na da ɗa, sai su ji kamar za su tsatsage saboda wannan fiɗira tasu. Wa annahu la ilaha illa huwa, wa annahu la sharika lahu, wala nazira lahu, wala walada lahu, wala sahibata lahu, wala kufu'a lahu, bal huwa al-ahadu samad. Ko? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Magana Ibn Kasir ne, yana so ya gaya mana yadda asalin tauhidi yake. Kima da daraja ta ka ɗan uwa, ka tsaya kan tauhidi. Wallahi sai da Allah ya azurta ka da tauhidi, ka mutu da tauhidi, ka gama samun arziki. Sanda duk wani ya barin tauhidin shi ya kama hanyar Kiristoci, hanyar Yahudu, hanyar wannan wawayen, wallahi yayi hasara. Domin me? Gashi abin da Ibn Kasir yake cewa Allah shine annahu la ilaha illa huwa. Allah shine wanda babu wani abin bauta sai shi, ba wani Allah sai shi. Wa annahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wala nazira lahu, ba shi da wani sa'a ko tsara, wala walada lahu, ba shi da ɗa, wala sahibata lahu, bai da mata, wala kufu'a lahu, bai da kufu'i, kini ko sa'a ko tsara kenan. Bal huwal ahadu samad. Shi Allah shi kaɗai yake as-samadu, wanda kowa ke nufarsa da buƙatarsa. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani mawaƙi tun na lokacin jahiliya yake cewa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Kowane abu da kake gani yana yawo, duk gashi nan a kewaye da mu, sammai, ƙasai, wannan duwatsun, bishiyoyi, iskan nan, safiya, rana, dare, wa dukkan su gaba ɗaya ce ba wani abu face aya ce wacce take nuna Allah shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne. Ba haka ba ne? Haka ne. Ka kalli kanka mana. Ka kalli wannan ranar da take huduwa ta tafi ta faɗi, da wani Allah kuna jin ba za a yi jaya ba? Me ake ta rikici yanzu akan ɗan wannan mulkin na duniya? Kuna gani fa yadda ake fa, a sauke, a naɗa, a yi waye, duk me ake mawa ne? Mulki. To da mulkin nan masu shi mulkin sammai da ƙasai biyu ne, kuna jin sama za ta zauna lafiya? Ƙasar za ta zauna lafiya? Amma yanzu wani ya isa ya canza? Ranar nan da take fitowa, akwai wanda ya sai hana ta? Dare ya zo wanda akwai wanda ya sai hana? Watan nan da ya zo na Ramadan, akwai wanda zai ɗaga shi? Duk wannan ya isa ka san Allah shine Allah. ‘Yan uwa, mu tsaya mu kaifafa tauhidin, mu gyara tauhidin mu, ‘yan uwa. Wallahi tauhidi shine arzikin bawa. Shi yasa za ka ga Qur'ani yana cike da tauhidi. Ku dubi wannan kalma Ar-Rahman. Tun farkon sura muka ce an ambaci sunan mai rahama 16 a cikin suran nan. Ar-Rahmanu, Ar-Rahmanu. A cikin wannan aya kawai da muka karanto yanzu nawa aka faɗi? Maimakon a ce wa qalu takhadha Allahu walada, ko? Wa takhadha Allahu, sai Allah ya ce wa qalu takhadha Rahman. Aka ce, aka faɗi ko? Aka can aka maimaita an da'aw lir-Rahmani, ba ce an da'aw lillahi ba, aka ce Rahman. Dan me? Saboda su ainihin mushrikai na zamanin manzo ba su son wannan suna na Allah Rahman. Kada aka zo sulhu Hudaybiya aka ce Ali ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Suka ce a'a, mu dai mun san Allahu ma mun san Rahman ba. Sai an share wannan, ba mu yadda da wannan sunan ba. Ba sunan Allah ba ne Ar-Rahman? Eh, ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Saboda haka sai Allah yake maimaita wannan sunan nashi dan a daɗa tabbatar da sunansa ne da yake kunshe da siffarsa ta rahama. Ka gani? Saboda haka kullum muna so mu kaifafa tauhidin mu, mu karanta Qur'ani. Duk tauhidi yana cikin Qur'ani. Ari Ibn Kasir da ya ƙara mana cewa waɗannan ayoyi mu tsaya mu kula da su da kyau, ya kawo wato ainihin wata magana ta hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda.
Yake cewa a cikin hadisin, la ahada asbaru ala azan sami'ahu min Allah, innahu yushraku bihi wa yuj'alu lahu waladan wa huwa yu'afihim wa yadfa'u anhum wa yarzuquhum. Akhrajahu, ai fi sahihaini kenan ko? Hadisi ne wanda ake so a daɗa nuna mana haƙurin Ubangiji ya ‘yan uwa, haƙuri irin na Allah, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada asbar ala azan sami'ahu min Allah, ba wani da yafi haƙuri sama da abin da yake ji na furici na cutarwa kamar Allah. Furici da ake faɗi na cutarwa ga wanda ake cutarwan, to babu wanda yafi haƙuri irin Allah. Furicin da ake furta masa shine innahu yushraku bihi, shi Allah suna shirka da shi, suna sanya mai abokin tarayya, wa yaj'alu lahu waladan, suna sanya masa ɗa, su ce wai yana da ɗa, wa huwa yu'afihim. Gashi Allah shike ba su lafiya. A Kiristocin nan wani ba sun fi ka lafiya ba, za ka gansu firɗa firɗa, ka ga wani malam yadda ka san shi ya kai shi ƙato da shi malam yana abin nan ɗin iska. To haka Allah ya ba su lafiya, wa yadfa'u anhum, ya tunkuɗe musu bala'i. So nawa zaka ga bala'i ya taso, Allah ya tunkuɗe musu. Eh, ko ba haka ba ne? Kwanaki can wuta da ta kama suka rasa ya za su da ita, sai da Allah ya kawo musu. Sun iya ne? Dai da abin nasu suka ta zuwa da wai, sai da Allah ya tsaye da ita. Da Allah ya so gaba ɗaya sai ya share su da wannan wuta. To sai ka ga ya tunkuɗe masu tare da wannan shirka da suke, wa yarzuquhum, kuma ya azurta su. Yanzu masu kuɗin duniya su waye ne? Wannan kafirin wanda ya fi abin nan waye? Abin musulmi ne? Amma kuɗin duniya arne ne. Su suke da kuɗin duniya, tattalin arzikin duk yana hannunsu. A wata ruwayar, wani lafazin, annabi cewa innahum yaj'aluna lahu walada, suna sanya ma Allah ɗa, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Gashi Allah yake azurta su kuma ya ba su lafiya. Ga arne malam baya ciwon kai, bai malaria, ba wani, ga kuɗi nan yana yadda ya ga dama da su, kuma Allah kuma yana ce ma Allah ga wani nan ɗanka ne, wa iyaz billah. Allah na haƙuri ko ga sammai da ƙasai da ya halitta, in sun ji wannan suna kusa su tsatsage, amma Allah ana ta gaya mashi coci coci iri iri ga su nan, har ma inda bai kamata ba cocin zaka ga an zo an gangama ta, saboda ruɗu a ruɗi mutane da wannan tansirin da suke yanzu, saboda su yaɗa kafircin su da suke ba su da shamaki. Ko ina za su tura kuɗin su a duniya da sunan yaɗa kiristanci, amma da wani musulmi zai turo kuɗi a yi kaza a yi kaza, sai a sa mai ido. Ƙarshe sai a ce ɗan ta'adda ne, ta'addanci yake taimaka mawa. Amma su a'a, su abin da suke wannan daidai ne. Shi ko musulmin ya ba da kuɗi a yi aikin Allah, a taimaka wa musulunci, sai a sa mashi ido a ce ɗan ta'adda ne. Allah ka sa mu gane, Allah ka shirye su. Saboda haka ‘yan uwa, mu kula da ayoyin nan da kyau, domin da Allah ya ce ba wanda zai zo sai yana a matsayin bawa. To kana bawa ga Allah kenan, wancan da ka bauta ma shi ko mai matsayinsa? Ya zama a tutar babu kenan. Allah ya halice ka dan ka bauta mai, kuma in ka zo kiyama a matsayin bawan za ka zo na Allah, ba bawa na shi wannan da ka bauta ma ɗin ba. Ba ruwan shi da kai in ka yi bautar nan ba da izininsa ba, kamar Isa alaihi salam da wasu waliyan Allah, babu ruwansu da abin da kai za ka ƙarata can da abin da kai. Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum adda. Hakika Allah ya kiyaye duk abin da suke faɗa ɗin can na mara daɗi da aikunan da suka aikatawa, duka Allah ya kiyaye su. Ba abin da yake koyan ma Allah. Mala'ikunsa sun rubuta, iliminsa ya kewaye da abin. Sannan wa addahum adda, ya ƙididdige su, ya lissafe su. Ba wani arne da yake tsayar da yake Allah bai san da shi ba, ko bai san inda yake ba. Kawai an bar shi ne sakin talala, kamar yadda muka karanta a jiya. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, dukkan su za su zo ma shi Ubangiji gobe kiyama a matsayin kowa shi shi kaɗai tilo. Me ake kira tilo? Ba kowa tare da shi, wanda wai zai waiwaya ce taimaka man, eh, kama hannuna, kawo kuɗi a beli na, a'a, zo ka wuce man gaba kai magana. Babu, kowa shi kaɗai zai zo. Shi yasa daga cikin abin da malamai suka faɗi kenan da ayoyin jiya da muka karanta, ba mu ɗan faɗi fa'idojinsu ba ko?
Fa'ida ta farko, ayoyin da muka tsaya a jiya, akwai wanda ake maganar wato bara'a da duk ababen bauta da aka bauta musu ba da yardar su ba da izinin su ba, za su barranta gobe kiyama. Daga ciki akwai Isa alaihi salam, kamar yadda muka ji, ba ruwansu da wannan bautar, wanda kuma suka yi bautar su za su shiga cikin ƙasƙanci da kuma cancantar azaba. Sannan mun ji a jiya cewa babu mamaki wato ainihin dangane da gaggawa da kafirai suke zuwa ga kafirci da ƙoƙarin fasadi da ɓarna, ba komai ba ne, shaiɗan ne ke tunkuɗa su, ke tunkuɗa su. Na buga mana misali ko, za ka ga mai laifi ya yi ɗaya, sai kuma ya ƙara na biyu, sai ya ƙara na gaba. Ya je ya sha ƙwaya ta ya yi tatil, ka ga laifi ne, saɓon Allah ne, to sai ya ɗau makami, laifi ne, sai ya tafi sata, laifi ne. In ya sata ya ga an gan shi za a yi sai ya kashe wanda ya masata. Ya kama mutane ya kai su daji, laifi ne. Ko ya nemi kuɗi, nan ma laifi ne. Sannan wani lokacin ya kashe su, laifi kan laifi. To shaiɗan ne ke tunkuɗa kafirai da fasikai zuwa aiki na ɓarna su ta yi har ai ta mamaki, ya aka yi wane ya kaza, ya aka yi kaza, ya aka yi aka kashe mace da 'ya'yanta shida duk lokaci guda. Wannan aikin shaiɗan ne, shi yasa kullum muke neman tsari da shi. Inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwan. Sannan ceto, a karatunmu na ƙarshe na jiya mun ji cewa ceto a wurin Ubangiji gobe kiyama sai wanda Allah ya ba izini. Kuma za a ba da ceto ne ga muminai da wanda suka yi aiki na ƙwarai. Ma'ana sai ka je da wani abu a hannu, shine imani da aiki na ƙwarai, to kuma sai a tallafa ma a cece ka. Amma da wani za shi ba imani ba aiki na ƙwarai, to wannan ba zai shiga cikin ceton masu ceto ba. Sannan sai bayani da muka ji cewa wato ainihin masu takawa za a karrama su, sannan kuma mujirmai su kuma za su shiga cikin wulaƙanci, Allah ya tsare mu. Sannan bai kamata mutum kullum ya riƙa neman gaggawa ga kafirai Allah ya kawo musu azaba ba. A'a, ta yiwu su tuba, ta yiwu su zo su haifi 'ya'ya na gari wanda za su taimaka. Ayoyinmu na yanzu da muka karanta, daga cikin abin da malamai suka faɗi cewa irin girman ƙarya da ake jingina ma Allah cewa ya riƙi ɗa, ƙarya ce babba gingimemiya. Dan nan da ku mun karanto ƙissar Isa alaihi salam, sadda aka sami cikin shi, da sadda aka haife shi, da wacce ta haife shi, da yadda ta ɗauko shi ta taho cikin ‘yan uwanta, da duk mun ji wannan labarin. Kuma Ƙur'ani ne, magana Allah ce, zancen Allah. To ta yaya kuma za a ce shi ɗan Allah ne? Saboda haka ƙarya ce babba gingimemiya, kuma shirka ce. Kuma wannan maganar da ake faɗi zance ne wanda ake faɗin shi ba da ilimi ba. Shi yasa su Kiristoci ake jingina su zuwa ga jahilci. Muke neman tsari kullum, ihdinas siratal mustaqima, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, ka shirye da mu hanya miƙaƙƙiya, hanyar ‘yan aljanna, hanya har gidan aljanna ɗoɗar, hanyar wanda kai musu ni'ima na annabawa da manzanni da salihai da shahidai. Allah ka sa mu cikin su. Ba hanyar wanda kai fushi da su ba, su ne wa? Yahudu. Sun sani, sun ƙi sani. Duk sanda kai sani ka ƙi sani, ka ƙi aiki da sanin, kana ta ɓarna, ka kama hanyar Yahuda. Ba hanyar wanda aka yi, wato suka yi a hanyar dallina, su ne wa? Ɓatattu, su ne Kiristoci kenan ko? Su muke magana, nake son kafa hujja a nan. Ba hanyar ɓatattu ba, Kiristoci wanda suke koman su kan ɓata. Ba akan daidai ba, tun daga jingina ma Allah ɗa ɓata ne. Da abin da suke yanzu ba abin da Annabi Isa ya zo da shi ba ne, to ba hanyar su ba. Sanda kake abubuwan ka, ka ƙi ka tsaya kai ilimi, kai san me Allah ya ce a yi, me ne sunnan manzansa, ka kama hanyar Kiristoci. Sanda kuma kai ilimi ka ƙi aiki da shi, to ka kama hanyar wanda Allah ya fushi da su, Kiristoci kenan. Allah ka tsare mu. Kenan abin da ake so mu yi ilimi, mu yi aiki da shi. A cikin abin da muka karanta cewa wato ainihin manya-manyan halittun da Allah ya yi, sammai, ƙasai, duwatsu wanda ido ke gani, dukkansu suna kan tauhidi ne. Kuma suna ƙin shirka. Shi yasa muka ji cewa sun ƙi su karɓi abin da za su kila su zo su kasa.
Ko kuma a'a, an faɗa ma Allah abin da bai dace ba, sun nemi su tsatsage. Ashe kaga tauhidi, a yau ga duwatsu suna ma Allah tasbihi, tsuntsaye suna yi, sai dai mu ne ba ma jin tasbihin ko? Ba wani abu face ne ma Allah tasbihi, sai dai mu ne ba ma ji. Sannan dukkan halittu gabaki ɗayansu, manyansu da ƙananansu, bayi ne na Allah, kuma za su zo gobe kiyama a matsayin bayi. Abin da muka karanta da kuke ne yanzu. Na huɗu shine bayanin ilimin Allah ya kewaye halittu gabaki ɗaya, ya san abin da suke, ya ƙididdige su, ya lissafe su, ba abin da ke ɓuye ma ilimin Allah. Komai, duk wani mai ɓanna da ɓannar tashi, da wani mai bin daidai da daidansa, Allah ya sani, kuma kowa za a sakan kamai da abin da ya. Sannan mu sani cewa wato a matsayin gobe kiyama da za a tsaya, dukkan mu za mu tsaya. Allah ka sa mu tsaya ƙarƙashin inuwa a wannan ranar, ranar da ba inuwa sai wannan inuwa. Wannan tsayuwa da za a yi, ‘yan uwa, kowa zai tsaya ne shi kaɗai. Ba irin nan ba, kun san wani bin za a ce abu za a ce da dangi da abokai, ga su a gaba, ga su a baya, ga wanda za su riƙa ana shawara da su, ya za a yi, ya za mu yi. Ba wani ba duniya ke wannan ba, wallahi can ba haka ba ne, kowa zai zo kamar yadda muka ji ko a ayan nan, kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, kowa shi kaɗai zai zo tilo ɗin shi, ba wani magana da wani. Haka aka ce, yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Duk waɗannan su ne makusantan mutum aka lissafa su ƙarara. Ka dubi matarka yadda take da kai, ɗanka, mahaifanka, danginka, dukkansu, kowa aka ce kowane mutum ta kan shi yake a wannan rana. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah, mu sake shiri, mu dawo mu daina duk abin da muka san Allah bai so, mu dawo mu yi abin da Allah ke so. Da wannan sahabbai suka samu suka tsira. Wannan mu ma shine kuma zai gyara mu. Idan dai ayoyin mun ji kowannen mu za mu je mu kaɗai, yadda nan muke da dangi da ƴan uwa, kowa babu, wallahi mai makan mu faɗa ya ƴan uwa. Abu na ƙarshe na biyar shine ya wajaba ga musulmi ya zama cewa tun daga yadda al'amarin yake, wato kullum wato ainihin ya ji tsoron Allah a ko'ina, a gida ne, a masallaci ne, a kasuwa ne, a ofis ne, sannan a kowane lokaci, safe ne, maraice ne, cikin watan Ramadana ne da waninsa, mu sani lallai kowane lokaci Allah ya san me muke yi. Kun gane da kyau, tunda Allah yana ƙididdige komai, yana lissafewa. Sannan kada mutum ya bi son zuciyarsa ko son zuciyar wani akan wani abu da yadda yake shine daidai a wurin Allah da wurin manzansa. Kar ka yadda. Haka aka ce, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata. Ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangijinsa, wannan hisabi da za a yi ma sai an yi shi. Wallahi sai an tsaya gaban Ubangiji. To kar ka yadda wani dan kuɗin shi ko dan mulkin shi ko dan malinkin shi ya karkatar da kai zuwa ga abin da ba daidai ba, ka je ka bi. Duk yadda matsayinsa yake, ko kusancinsa da kai da ‘yan uwantaka, ko kuma kusanci na gari ko na wata sana'a, dan me? Domin kowane zai zo gobe kiyama shi kaɗai, kai kaɗai, ba kowa. Mahaifinka ta kan shi yake, kai ma ta kanka kake, duk a wannan lokacin kowa ta kan shi yake. Saboda haka ayoyin nan akwai wa'azi mai yawan gaske a cikinsu, sai mu kiyaye. Ne Allah ya ce.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم
Yaj'al lahum ar-rahmanu wudda. Lallai wato Allah da sannu zai sanya masu, Allah mai rahama zai sanya masu ƙauna, wato zai sanya masu su zama masu ƙaunar junansu, masu ƙaunar ubangijinsu, shi kuma Allah ya zama mai son su, duk ƙarƙashin wannan wuddi ɗin. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi muttaqina. Kaɗai wannan Qur'ani mun yassare shi, mun sauƙaƙe shi bi lisanika, da harshenka na Larabci, litubashshira bihi muttaqina, domin ka yi ma masu takawa bushara da shi, wa tunzira bihi qauman ludda, kuma ka yi ma kangararru wanda suka wato ainihin kangare su kuma ka yi masu gargaɗi da shi. Wa kam ahlakana qablahum min qarni, nawa nawa da nawa muka halaka gabaninsu na jama'u da wato da al'ummomi. Hal tuhissu minhum min ahadin, shin kana jin duniyarsu ko wani motsinsu? Aw tasma'u lahum rikiza, ko kana jin sautin su? Wanda suka al'ummomi da suka gabata wanda ainihin muka halaka suna kan ɓannarsu sun tafi, yanzu kana jin labarinsu, kana jin duniyarsu? Ai sai dai a ko wannan ce ƙarshen wannan sura wacce take cike da wahiyar al'amalu lati tardi wa turdi Allah azza wa jalla li mutaba'atiha ash-shari'ati al-muhammadiyya. Anan wannan ayoyi ana gaya mana ne waɗannan da suke imani suke aiki da ƙwarai. Kullum nakan jaddada mana fiqhu cikin Qur'ani da hadisi, a faɗi wata siffa wacce siffa ce mai siffa yake samu wani matsayi. In mai kyau ce, to ka kiyaye wannan siffa dan kai ma ka sami matsayi, ko siffa ce mara kyau, ka kiyaye ta dan ka nisance ta, dan ka auka cikin wannan siffa mara kyau. Za ka ga a nan wurin gashi abin da aka gaya mana ko? Innal ladina amanu wa amilu salihati, ba sifofi ba ne duk. Lallai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Kaga waɗannan ababa su ne za mu ta ƙoƙari mu yi imani, aiki na ƙwarai, imani, aiki na ƙwarai. Domin me za su haifa? Allah ya ce sayaj'alu lahum rahmanu wadda. Za su wato mai rahama Ubangiji Allah zai sanya musu waddan ƙaunar juna, son juna. Haka za ka gani dai mu'minai ne tsakaninsu suna son juna, ko ba haka ba ne? Da bisa sahabbai mana yadda suke ƙaunar junansu, saboda imani ya ratsa su, babu kulli, ba hasada, ba ƙiyayya, ba gaba da juna. Duk ƙarancin imani ne ke saboda waɗannan cututtuka ai ta fama da su tsakanin musulmi, ga cewa gaba, kulli, hikin, ganin ƙyashi, duka sai ya kawo rashin ƙaunar juna. Amma idan da imani lafiyayye, masu imanin suna ayyuka na ƙwarai, sura da muka karanta jiya, wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk mutane suna cikin hasara sai wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma ko jiya mun samu shi cikin albaqiyatu salihat. Su ne yin sallah, azumi, zakkan nan, sadar da zumunci, taimakon al'umma, da aiki na gayya a yi da kai, al'ummi, aiki na community kana ciki, haɗin kai na al'umma kana ciki, duk waɗannan su ne baƙiyatu salihat. Sai masu wannan kuma sannan suna wasiya da kai ka zama na ƙoƙari ka zama, wasu masu zama nagari, salihi, muslihi. Sannan ka yi haƙuri duk abin da zai biyo maka na cuta da damuwa daga dangi ko maƙwabta ko abokan zama ko kowaye ne, ka shanye, kar ka damu, kai haƙuri. To a nan wurin za mu ga siffofin nan, mu fahimce su da kyau. Muna so ya zama tsakanin muna ƙaunar junanmu, to mu gyara imaninmu, mu ta aiki na ƙwarai. Shine Allah ya ce sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Eh, Allah zai sanya masu ƙauna tsakankaninsu. Sannan kuma Allah zai sanya a so su, halittunsa na mala'iku a sama su so su, kamar yadda za mu ji a cikin hadisi, wato ainihin ingantaccen hadisi, wanda wato Ibn Kasir ya ce hadisan ma suna da yawa wanda suka zo suna irin wannan bayanin, wanda cewa gashi hadisin, bari in kawo mana hadisi Abu Huraira daga cikinsu. Eh, Allah maɗaukaki a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha iza ahabba abdan da'a Jibrila. Lallai Allah idan ya so bawa sai ya kira Jibrila. Faqale ce ya Jibril, ya kai Jibrilu, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu. Ina son wani, ka so shi. Wajen wannan babban magana. In Allah ya so bawa sai kuma ya kira Jibril ya ce ya Jibril, wannan bawa na ka so shi. Faƙala sai ya ce fa yuhibbuhu Jibril. Nabi ce daga nan sai Jibril ya so wannan bawa. To idan Jibril ya so ka kuma yaya? Qala summa yunadi fi ahli sama. Daga nan sai shi kuma Jibril ya shela a cikin halittun da suke a sama na mala'iku, ya ce inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbu. Lalle Allah yana son wani, kuma ku so shi. Qala ya ce fa yuhibbuhu ahli sama. Daga nan sai halittu ahlu sama ya mala'iku kenan sai su so shi. Summa yudau lahu alqabul fil ardi. Sannan daga nan sai kuma a sa mashi karbuwa a nan ƙasa. Eh, wa inna Allaha iza abghadha abdan, kun ga a sama an shela mala'iku sun so shi, to a ƙasa kuma sai a sa muminai, domin kada wasu kasa fahimta hadisin. Dan arne dai ba da zai soka, ba za yadda zai arne soka. Kafiri da munafiki ba zai soka ba, da wanda ma yake kan ayyukan fasikancin da kake faɗa da su, shi ma ba zai soka ba. Su waye za a sa a ƴan ban ƙasa su soka? Muminai wanda suke tare da kai akan imani da kuma aiki na ƙwarai, to su ma sai a sa masu ƙaunarka. Daga nan wa inna Allaha iza abghadha abdan da'a Jibrila. Idan bawa ya fushi, wato idan Allah ya fushi da bawa, nan ma sai ya kira Jibrilu. Fa qala ya Jibrilu, inni abghadu fulanan fa abghidhu. Ni ina kin wani, saboda haka ka ƙi shi. Qala fa yabghidhu Jibril. Nabi ya ce daga nan Jibril sai ya ƙi shi. Summa yunadi fi ahli sama, sai ya shela a cikin halittun sama, mala'iku kenan, inna Allaha yabghidu fulanan fa abghidhu. Lalle Allah yana kin wani, saboda haka ku ƙi shi. Qala fa yabghiduhu ahli sama. Daga nan halittun sama na mala'iku sai su ƙi shi. Summa yudau lahu al-baghdha fil ardi, sannan kuma sai a sanya mai ƙi a nan ban ƙasa. Don muminai bayan Allah na ƙware ba za su kaunace shi ba. Ilan ka ga masu son shi, masu son aiki ne na ɓanna irin tashi ta kafirci. Don musulmin arziki ba zai so wanda yake Allah yana fushi da shi ba, yana haɗa mashi abokin gaba, abokin bauta, ya ce shi ma a bauta mai, shi ma Allah ne. Allah duk mumini ba zai so wannan ba. Saboda haka kun ga akwai ma'aunai ƴan uwa dole da yawa wannan kal wato aqida ta alwala wal bara da ake so a zare ta a tsakanin musulmi. Alwala wal bara shine ka so ka ki, wa kake so? Wanda ya so Allah. Wa kake ki? Wanda ya ki Allah. Wa kake so? Wanda yake bin Allah. Wa kake ki? Wanda yake saba ma Allah. To so ake a zare ta tsakanin musulmi. Yana za a ta kawo abubuwa iri-iri. Me zai haɗa ku ku zama uwa ɗaya uba ɗaya? Wasan ƙwallo. Shikenan sai ka ga ɗan tim da yake waccan duniyar ta Amerika da Rasha da waye, ni ina tim ɗin shi, to ina ƙaunar shi fiye da wancan ɗan tim ɗin da shi kuma ɗan Saudiya ne da yake wancan tim ɗin, shi ba tim ɗin shi nake ba na ƙaunar shi. Ba haka ake ba? Wannan tim ɗin na ƙwallo da ake yin ta 24 hours, can an gama an shiga ta can, can an shiga, kullum ka ga yadda ƴan ƙwallon suke son junansu suna kafircin nan. In an jefa ƙwallo, wanda ya jefa can da gashi yana bazar a kan shi, da nan hannun shi da abin warwaro da abin waya, za ka ga an daka tsalle ana riƙe shi, ana wani kankame shi, kankame ta ƙauna, ƙauna ta ƙarshe. Ina jin kuna fahimta? Kuna jin ba ƙauna sai da suke ƙanƙame shi nan da so. Kuma a lokacin musulmi ne ko arne ana kallo? Ba a kallon kalmar addini a wannan lokaci inda ya jefa ƙwallo ma waɗanda ya jefa ma waɗin, ba a kallon musulmi, a'a, kawai yanzu ya jefa ƙwallo, abin ƙauna ne. Haka za a ɗauke shi da nambar shi da sunan shi da waye a riƙa yaɗa ma duniya, a ɗauko daloli na duniya a bashi, da na ƙasa da na ƙasa da duniya ta bashi, ja ƙasa ta bashi, tarayya, jiha ta bashi, local, haka ake ta yi. An cire magana addini a nan saboda me? Saboda za a yi ƙwallo ba a maganar Azahar ce a jira ayi, azahar ce a jira ayi. Duk waɗannan abubuwan, ka duba tafiya aka ce ga ƙasar ka haɗa sallah ka tafi kai tafiyar ka. Ana yaƙi ko kuna tafiya ku yi, amma ɗan ƙwallo ba ruwan shi, to sai a kawo nan abin. Haka gem gem da ake ka abubuwa na sharholiya da waye yadda za a haɗu ba a magana addini, dama sai an jingine shi, saboda inda addini to za a ce ai abin zai raba ku. Haka ake so siyasa ita ma yanzu ba magana addini, eh wani musulunci waye, a'a shi ake so a share yanzu, kawai party ce, shikenan party ta haɗa ku, shikenan kana ƙaunar shi na ƙaunarka. Waɗannan ababa ƴan uwa dole ne mu fahimce su. Alwala wal bara, wanda Allah ya so ya kira Jibril ya ce ka so shi, ya ce ma mala'iku ku so shi, jama'ar ƙasa mu'mine ku so shi, shi zaka so kowa, shi ya kamata ka so ɗan uwa. Ƙin shi da kake alama ce ta alama kwashin tambaya ne akan imaninka. Duk sanda mumini bawan Allah mai ƙoƙarin bin dokokin Allah da aiki na gari ka ji baka ƙaunar shi, wallahi kai ma kanka tambaya. Saboda mai hanya ce da gashi muka ji yanzu. Haka kuma wanda yake tantiri mai saba ma Allah, mai kafirci, mai abubuwa, wai ka ji kai kuma kana ƙaunar shi ko saboda ɗanka ne, ƙananka ne, a'a area ku guda, tare ku karatu, a'a siyasar ku guda, to wannan akwai kwashin akwai ayat tambaya kan imaninka. Ba ni na faɗi ba, ƙarshen surar nan ne ƴan uwa abin da aka kawo. Ƙarshe da za mu ƙarasa sanda inda wato aka ce innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum rahmanu wuddan. Wannan muka ƙara ko sayaj'alu lahum rahmanu wuddan, hubban kenan, yadda Ibn Kasir ya fassara ya ce mahabbatan fin nasi fid dunya. Allah zai sanya ma mutane son sa a nan duniya. Kuma mun gani bayan Allah nagari yadda zaka ga suka rayu, Allah yana sa mutane su so su, amma wa mu'minai. Allah ji kan malamin Malam Abubakar Gumi, duk da wasu na zagin shi suna tsine mai a lokacin yayi kaza yayi kaza, amma bayan Allah na gari suna ƙaunar shi, ba san shi. Nan Dr. Ahmad da ya rasu kwanan nan, duk da abin da ake ta mashi shari a lokacin da ya rasu ba a ga ana ƙaunar shi ba. Man Jafar da aka kai sai da aka kashe shi ba a ga ana ƙaunar shi ba. Haka duk wani wanda yake ban Allah na gari, alama in kana son shi alamar imanin ka yana da kyau. In ka ji kana gaba da shi to a ji tsoro. Mutumin banza in kuma ka ji kana ƙaunar shi to shi ma abin tsoro, ka je ka gyara imaninka. Saboda wannan ayoyin abin da suka gaya mana. Ƙarshe Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanika. Wannan Qur'anin mun yassare shi, mun sauƙaƙe shi da harshen ka na Larabci, harshe mai fasaha, harshe mai zalaka, harshe cikakken harshe shine Larabci. A daidai nan ina nasiha ga kaina ga ƴan uwa, ko me kake karanta ba laifi, injiniya ne kai, medical doctor ne, waye waye, wace sana'a ka je kai tai. Haka ake so mu raba kanmu. Soja ne kai, immigration, custom, amma zo ka iya Larabci. Bai da wahala, ba yaren da yafi sauƙin iya irin Larabci, saboda shi abin da kake faɗi shi kake rubutawa kuma shi kake karantawa. Ba za ka zo kana karanta kalma ka sami wasu harufa a ciki babu su a harshen ka ba. Ko akwai? Eh, Turanci za ka sami wannan. In ka zo za ka rubuta no, knife. Mecece knife? Wuƙa. Da su dan sai ka ga abin da ka faɗi ba shi ba ne a rubuce. Knowledge, sai ka ga knowledge ne a ciki kake rubutawa. Wannan wani misali nake mana, amma Larabci fa na ce alhamdulillahi, haka harufan suke? Allahu akbar, duk haka suke yadda suke haka. Shi yasa dan Allah mu tsaya maza maza mu iya Larabci da za mu yi karanta Qur'ani, tunda Allah ya ce ya yassare shi da harshen ka Larabci kenan, litubashshira bihil muttaqin, domin kai ma masu takawa bushara. Nan ma mu riƙe wannan kalmar. Suwa za a yi ma bushara? Masu takawa. Sai ka kiyaye mecece takawa. Mun sha faɗi, shine bin dokokin Allah sau da kafa da nisantar hana-hanansa. To su annabi ya ce an yassare maka Qur'ani kai masu bushara. Bushara ita ce gaya maka alheri ko? Ga aljanna nan, ga falalarta, ga yadda take za ku shiga, Allah ka saka mu ciki. Shine aka ce mustajibina lillahi, su ne masu takawa, almusaddiqina li rasulihi, masu karɓa kiran Allah da ya ce a zo a ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma suke gaskata manzancin manzo, suke bin sa. Wa tunzira bihi qauman ludda, sannan kuma ka yi ma mutane wato wanda suke kangararru, iwajan anil haqqi ma'ilina ilal batil, wanda suka Banɗare ma, suka bauɗe ma gaskiya, suka tafi zuwa ga ɓata, su ma kuma kai masu gargaɗi. Kaga wanda ba suka ba masu takawa ba kenan. Ko kuma ai masu gargaɗi da wuta da azaba tana nan za ta zo ta same su. Allah Ubangiji ya tsare mu. Aya ta ƙarshe, Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum min qarni. Wai idan ana nihin har mutum bai bi ɓangaren masu takawa ba, ya je ɓangaren kangararru ɗin can, masu yawan husuma, masu yawan ta'addanci, to karfa ya tsammani wai zai fi ƙarfin Allah ne. Wa kam ahlakana qablahum min qarni. Al'ummomi nawa muka halaka gabaninsu wanda sun yi kangara, sun fanɗare, sun ƙi bin hanya Allah, sun ƙi takawa? Nawa ne? Min ummatin kafaru bi ayati llahi wa kadhabu bi ko wa kadhabu rusulihi. Suka ƙaryata da ayoyin Allah, suka ƙaryata da manzanninsa. Wato hal tuhissu minhum min ahadin? Kana jin ɗure su yau? Adawa sai dai Qur'ani da ya zo mana muke karantawa. Samudawa haka, Fir'auna da tsiyatakun da ya duka, Ƙaruna da tsiyar da ya duka, sai dan Qur'ani ya zo muke karanta shi a tarihi. In ba haka ba, tare sun gama sun tafi, babu su, babu ɗure su. To haka yau duk wani kafiri da zai kafircin shi, haka Allah ya ce au tasma'u lahum rikiza. Rikizan, Ibn Kasir ya ce shine saut khafi, wai ko da dan wani motsi motsin su kana ji, ba sauti mai ƙarfi ba. Fir'auna sai da yake haukashi. A yau akwai wani dan motsi motsin Fir'auna, wani dan sauti da labarinsa? Babu, duk an share su sun tafi, yan uwa. To mu ma mu shiga taitayin mu, ya ƴan uwa, abubuwan nan uku mai ta ƙoƙari mu siffanta da su: imani, aiki na gari, sannan da kuma me? Da takawa. Takawa ita ce take samar da waɗancan. In sun samu takawa, za ta samu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Wannan shine ƙarshen wannan sura, Suratu Maryam, wanda yau kwana 11 kenan muna karanta ta, muna ta kwankwaɗar karatun da ke cikinta. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Eh, yau ne ‘yan uwa muka cika shekara 19 kenan fara karatun tafsiri. Muka fara daga Suratu Taha, inda Malam bin Usman ya tafi Kaduna ya bani, ya ce in ci gaba, na ce ba zan iya ba, ya matsa. Muka yi ta yi, muka yi ta dai da gargarawa, muka yi sauka, muka dawo Bakara. To yau kuma mun haɗa, alhamdulillah, shekara 19 muna wannan karatu. Da na duba tafsirin farko da muka fara da date da muka sa a wannan lokacin duka, yau shekara 19 daidai. Allah mun gode maka da ka raya mu, ka ba mu ikon ganin wannan karatu. Muna fata Allah ka azurta mu aiki da shi. Gobe za mu ɗora kan Suratu Ɗaha in muna da rai da kwana da lafiya, insha Allah. Da fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mana a mizanin mu, Allah kuma ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. A masu neman addu'o'i, kullun jaddadawa nake, Allah ya fi mu sanin bukatunmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna tawassuli da sunansa kyawawa, sifofinsa maɗaukaka. Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu na alkhairi, da shari ka canza mana su zuwa ga alkhairi. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba ta zaman lafiya. Masu neman mu da alkhairi, Allah ka danka alkhairin a hannunsu. Masu neman mu da shari, Allah ka shirye su, masu shiriwa ne, ba masu shiriwa ba ne, Allah ka mana maganin su. Allah ka sauka mana da rahamarka da arziki da wadata. Matasan mu ka ba su abin yi, ka ba su ilimi, ka ba su aminci, ka ba mu zaman lafiya a wannan gari namu na Kano da sauran garuruwan mu na musulmi. Allah Ubangiji, akwai mata da yawa da suke neman addu'a, suna neman mazan aure. Allah ka ba su maza na gari, Allah ka ba su maza salihai. Su ma mazan da masu neman auren, Allah ka ba su, Allah ka yassare, Allah ka biya mana bukatunmu. Wannan wata na Ramadana da muke ciki, ya Allah ka karɓa mana ayyukanmu, Allah ka karɓa mana. Waɗannan fuskoki masu albarka da suke haƙuri su bar hidindimunsu mu zo mu ƙari juna, Allah ka karɓa mana. Ba dan na iya ba, tawazu'u ne irin naku, cikin kuma da wanda ya fi ni iyawa muke zuwa dan mu taru mu ƙari juna. Allah ka karɓa mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.